Babban abin da ya bambanta da sauran jarumai, in jarumin barkwanci Ma'azu Bushkido. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Fitaccen jarumin barkwanci wanda ya fi shahara a gajeren fina-finai na social media, Muhammadu Mu'azu Bushkido, ya bayyana irin salo da kuma tsarin da ya bambanta da shi da sauran jarumai na masana'antar fina-finai ta Kani, wanda hakan ya sa ya shahara a cikin harkokin fina-finai na barkwanci ya zama wani babban jarumi. Bushkido ya bayyana haka ne a lokacin tattaunawarsa da wakilinmu dangane da yadda ake ganin sa na daban a cikin harkar fim. Tun da farko ya bayyana yadda ya samu kansa a cikin harkar, inda ya fara cewa, to gaskiya harka ta tafi musamman wadda aka fi sani na fara ta ne da wasa. Saboda ni yanayi na mai barkwanci ne, domin haka idan muna tare da abokaina za ga ana ta wasa da dariya, domin ko a lokacin da ina sakandare idan ban je ba za ka ga ana ta tambaya ko lafiya ban je ba, saboda in ba nan ba hayaniya da wasa ba dariya, saboda haka idan ba na nan ba a ganewa. Haka ma da na shiga jami'a ake yi. To irin wasan da muke yi na barkwanci yasa na yi tunanin ya zama ta yaya za mu fito da shi duniya ta gani, domin haka sai muka fara yin sa, muna sakawa a waya, muke turawa intanet, mutane suna gani, sai Allah ya fara da abin har inda ya kai cewa har gidajen TV, har zuwa ma inda ba ma tunani. Dangane da manufar da yake so isar kuwa, cewa yayi kishin Hausa da al'adunta yasa na fi bada ƙarfi akan wannan wasan na barkwanci, shi yasa ma zaka ga ba na yin turanci, ba kuma dan ban iya turancin bane ba, sai dan kawai muna son mu raya yaran mu na Hausa, sai dai kuma idan muka yi yaran namu na Hausa a ƙasa sai mu rubuta da turanci, saboda waɗanda ba sa jin Hausa su gane abin da muke nufi. Ko mai Biski da mayar da hankali wajen isar da sakonsa, mu abin da muka fi mayar da hankali a kansa shine muna dubawa mu ga me ke faruwa a yanayi kuma da lokaci. Gwamnati ce take son ta nuna wani abu a gari ko kuma wani abu ne ya faru na dariya, sai mu ɗauke shi mu yi comedy ɗin shi domin al'umma su fahimta kuma su gane abin da ake so a isar da sako a kan shi. Domin haka muna isar da sako ne ga jama'a kan abin da yake faruwa a cikin barkwanci. Ko mai bambanta ko da sauran jarumai na masana'antar fina-finan Kannywood? Sai ya amsa da cewa to mu da bambancin baya, domin mu da su duk jarumai ne, duk ajin mu ɗaya, amma a wajen da muka bambanta da su shine mu ne muke yin komai da kanmu, kamar yadda za mu yi mu haɗa wa kanmu, mu kira su mu yi aiki tare, muke komai da kanmu, mu tsaya labarin, mu shirya, mu ba da umarni. Wannan shine bambancin mu da su kawai, a cewar Bushkido. Jarumi ya kira ga jama'a da su rinka kallon shirye-shiryen nasu cikin natsuwa don fahimta yadda saƙon yake da kuma irin darasin da yake ɗauke da shi. Domin kasance da shirin kai daga masana'antar Kani, ku danna subscribe kana kuma kula tsakarra domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ce.